Shi batun sabon kuɗin Nijar wanda Nijar za ta buga domin daina amfani da kuɗaɗen sefa na Faransa ya fara fuskantar wato a maganganu, musamman ma a gaɓar da ake ganin cewa Faransa ba za ta yarda Nijar ta buga kuɗaɗen nata ba, sannan kuma za ta ci gaba da yi ma wato Nijar ɗin bita da ƙulli. Sai dai kuma 'yan Nijar da dama ne na ci gaba da jin daɗi da kuma nuna goyon bayan su ga ƙoƙarin Janar Tiani na ƙirƙirar sabon kuɗi. Wannan dai sabon kuɗi, kamar yadda kuke gani, su ne samfurin kuɗin da aka fidda wato Nijar ɗin za ta fara aiki da shi. Ministan harkokin wato kuɗaɗe na jamhuriyar ta Nijar dai a wannan sati ya jaddada da kuma yin ƙarin bayani dangane da batun buga kuɗin da jamhuriyar Nijar za ta yi. Baya ga Nijar ɗin ma dai, Janar Tiani ya shawarci Burkina Faso, Mali a da su buga kuɗaɗen kansu. Ana ganin dai buga kuɗin zai taimaka ma jamhuriyar Nijar ƙwarai da gaske. A wannan sati dai Nijar ɗin ta yi katafaren ayyuka manya-manya guda biyu a wanda za mu yi bayani a kansu. Za mu yi bayani ne akan wutar lantarki mai ƙarfin mega kusan miliyan 10 wa zuwa miliyan 20 wanda Nijar ɗin za ta kafa ta, kuma tuni an kammala aikin wannan wutar lantarki kamar yadda kuke gani. Zai ci gaba da aiki ta hanyar wato wutar za ta dinga amfani da hasken rana kamar yadda kuka sani ta sola. Kuma wannan tsari ne wanda a ƙasashen duniya ma ba kowace ƙasa ce ta irin wannan tsari ba, musamman dai a Afirka. Yanzu haka ana ganin Nijar ɗin ta shiga sahun zamani wajen wato kawo canji a mulkin dimokuraɗiyya da kuma shigowar sojoji. Duk da wasu na ƙalubalantar mulkin na sojoji cewa yana take haƙƙin ɗan adam, sai dai kuma a wannan karo Nijar ɗin ta nuna ma 'yan Nijar cewa da ma duniya da ma masu ƙyamar mulkin sojin cewa sojoji ma na iya yin abin da wato farar hula ma bai yi ba. Idan aka ɗauki misalin irin ƙasashen Najeriya, tun daga shekara 8 ana ta kokawa dangane da mulkin na dimokuraɗiyya, sai gashi kuma a ƙanƙanin lokaci jamhuriyar Nijar ita kuma ta yi abubuwan ban mamaki. Batun da ne wato haɗa wannan wuta ta lantarki da kuma ƙirƙirar sabon kuɗi su ne manyan abubuwa da ake ci gaba da tattaunawa a cikin wannan sati a jamhuriyar ta Nijar. Ku faɗa mana ra'ayinku dangane da ƙoƙarin na Nijar a game da buga sabon kuɗi nata na ƙashin kanta da kuma wato haɗa wannan wutar lantarki wadda ake ganin katafariya ce, wadda tuni ministan wato albarkatu a da kuma kula da takanoloji da hasken lantarkin ya je ya ƙaddamar da wannan wurare. A haka ana sa ran nan da ɗan lokaci wutar za ta fara aiki. Ku tafka muhawara a kai.